أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha wanda ake gudanar da karatuttuka, wanda yau insha Allahu za mu amsa tambayoyi ne da aka rubuto bi iznillahi ta'ala, wanda yau shine 21 ga watan Muharram, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina 1441 daidai, wanda ya daidai da 21 ga watan tara shekara ta 2019 miladiyya. To an rubuto tambayoyi masu mahimmanci sosai. Za mu fara da tambaya na farko. Wannan mai tambaya yana tambaya ne akan abin da ya shafi zakka. Yake cewa assalamu alaikum, ce da shekaru da suka wuce ina fitar da zakka, na zo na shiga wani hali da kuɗina bai kai in fitar da zakka ba kusan shekaru 10 da suka shuɗe, amma yanzu kuɗina ya kai in fitar da zakkan kusan wata ɗaya da ya wuce. Na manta da ranar da ya kamata in fitar kenan da zakkan. Na nemi takardan da na rubuta, ina ga ya rubuta date ɗin ne, to ya nemi takardan sama ko ƙasa bai ga takardan ba, to ya zai yi kenan, ya ya kamata ya fitar da zakkan? To da farko dai zakka rukuni ne daga cikin rukunin addinin musulunci wanda wajibi ne. Zakka wajibi ne, haƙƙi ne na dukiya da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a fitar a ba mutane guda takwas, jinsin mutane guda takwas. Ayoyi da yawa sun yi magana akan zakka. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Ya kai manzo sallallahu alaihi wasallama, ka karɓa daga cikin dukiyoyinsu sadaka, kenan sadaka na wajibi. Tutahhiruhum, hakan zai tsarkake su su kansu wanda suka ba da zakkan. Wa tuzakkihim biha, sannan zai tsarkake dukiyan da aka cire zakka a ciki. Wa salli alaihim, kuma duk sanda ka karɓa kai musu addu'a. Inna salataka sakanun lahum, addu'anka a gare su zai zanto musu natsuwa. Wannan ita ce aya ɗaya daga cikin ayoyin da suke magana akan karɓan zakka, kuma ya nuna mana karɓan zakkan wajibi ne. Haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimus salata, sai ce wa yu'tuz zaka wa zalika dinul qayyima. Ce ba mu umurce su ba sai dai su bauta ma Allah Maɗaukakin sarki suna masu tsarkake niyya, suna masu tauhidi, tabbatar da addini ga Allah Maɗaukakin sarki, suna masu tsaye da sallah, suna masu ba da zakka. Wannan shine addini mai kake wanda babu karkata a ciki. Kaga wannan umarni ne, umarni ne kuma na wajibi. Duk wanda dukiyan shi ta kai nisabin zakka, wajibi ya fitar da zakka, domin in bai fitar da zakkan ba musiba ne a gare shi. Dukiyan shi za ta zanto akwai datti a ciki kenan, akwai haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki da kuma haƙƙin mutane a ciki. Sannan ran tashin kiyama akwai azaba. Ya zo a cikin suratul Tauba aya ta 34 da ta 35. Allah Maɗaukakin sarki yana siffanta mana wa'inda dukiyansu ya kai su fitar da zakka, ya kai nisabi amma ba sa fitarwa. Ya ce wallazina yaknizuna az-zahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillahi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa duk wanda suke ɓoye dukiyoyinsu zinariya da azurfa, tunda da su ne ake auna zakka, ake auna cewa dukiyar mutum ta kai zakka ko bata kai ba. Allah ce duk wanda suke ɓoyewa To ranar tashin kiyama fabashshirhum bi azabin alim, kai musu bishara da azaba mai raɗaɗi. To ran tashin kiyama kuɗin ne za a canza shi ya zama wasu ƙarafuna a dinga manna ma mutum a jiki. Shine aya ta 35 Allah ya ce yawma yuhma alaihim fi nari jahannam, ranar da za a jefa su cikin wutar jahannama. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Wannan kuɗin za a yi molding ɗin shi ya zama ƙarfe, sai a dinga manna musu a goshinsu da gefen jikinsu da bayansu. Allah madaukakin sarki sai ya ce ma mala'iku ku gaya musu haza ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka tara ma kanku a duniya ba kwa fitar da haƙƙin Allah a ciki, fazuqu ma kuntum taknizun, ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna ɓoyewa a duniya. To kaga kenan rashin ba da zakka alhali zakkan ya kai nisabi akwai musiba. To wannan mai tambaya amsan shi shine lokacin da kuɗinka ya ja zakka ta faɗi a kanka, kuɗinka yana yin ƙasa zakka ta faɗi a kanka. Misali wannan satin kuɗin zakka 1,200,000 ina ga hadda 62 da 'yan kwabbai a kai, saboda zakka yana canzawa duk sati sai ya canza, sai dai in dala bai hau ya sauka ba. Da zinari da azurfa ne, yanzu da dala ake aunawa. Akwai wanda su aikinsu kenan, duk in sanda dala ta canza to za su yi calculating su fitan mana da menene ya kamata a fitar da zakka. Duk juma'a ana yin wannan aiki din, duk juma'a yana canzawa. In dalan ya hau to zaka ga zakkan ya ƙaru, in ya sauka zaka ga ya sauka. Misali zakka na wannan satin nisabin zakka 1,200,000 ne da 62 da wasu 'yan kwabbai a kai. Kaga in dukiyanka ya kai haka to shine daga yau misali sai na samu wannan kuɗin cikakke, to zan ajiye shi har sai shekara ya zagayo a kan shi. Idan ya ragu shi kenan babu zakka. Amma in yana haka har shekara ya zagayo shine sharaɗin. Daga cikin sharaɗin zakka akwai mulikun nisab, ka samu nisabin ya kai, to daga nan sai ka fara irgawa har sai shekara ta zagayo. To wannan kuɗin shine za ka kasa shi kashi 40 sai ka fitar da kashi 1 in na kuɗi ne kenan. Duk abin da ya hau a kai haka za ka yi lissafa shi. Amma ƙarancin nisabin shine 1,262,000 da wasu 'yan kwabbai a kai. To ko da ya wuce haka, haka za ka lissafa ka raba shi kashi 40 sai ka cire kashi 1 ka bayar, kashi 39 duka naka ne, shine ka fitar da haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. To lokacin da kuɗin suka sauka shikenan babu zakka. Ka fara fitar da zakka, kana fitarwa kana fitarwa, sai kuɗin ka bai kai nisabi ba, shikenan zakkan ya faɗi a kanka. Dama sharaɗin shine ya kai nisabi, to yanzu bai kai nisabi ba. Yanzu wannan shekaru 10 da kai baka fitar da zakka babu laifi a kanka, saboda kuɗinka ne ya ƙasa, to babu laifi a kanka. To amma kuma yanzu kuɗin ya dawo, to yanzu za ka ci gaba da fitar da zakka. Idan ka manta da yinin amma dai ka san kuɗin ya kai nisabi, to za ka iya fitarwa kowane rana. Ka san kuɗin ya kai shekara, misali a wannan watan ne ya kamata ya fitar da zakka, sai ya manta specific date ɗin, ya wane date ne zai kamata ya fitar, to zai iya fitarwa a kowane yini. Daga nan sai ya alama ya ce to wannan shine lokacin fitar da zakka na. Ba kamar yadda muke yi ba ko mutum wannan watan ne fitar da zakkan shi amma ba zai fitar ba wai sai Ramadan ta zo. Wannan laifi ne, in ka mutu Allah Maɗaukakin sarki zai kama ka. Mutum zai bari ne in sai Ramadan ne zakkan shi to ya bari sai Ramadan, in ba Ramadan ba ne koyaushe yana cika ka fitar da haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Domin Allah yana cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum, koyaushe ana so mutum ya gaggawa wurin aikin alkhairi. Sannan zakka kala kala ne, akwai zakkan dabbobi ko akwai zakka na urudu tijara, kayan kasuwanci, ya ake fitar musu da zakka, duka akwai daban-daban, kowanne akwai yadda ake fitar mai da zakka. To wannan shine amsa a taƙaice. Haka dabbobi, raƙuma kake kiwo akwai yadda ake fitar musu, shanu ne akwai yadda ake fitar musu da zakka, ƙananan dabbobi ne awaki da tumaki akwai yadda ake fitar musu da zakka. Misali in kana kiwon raƙumi ne, sai raƙuminka ya kai 5 kuma ya shekara, shine sai ka sai rago ko akuya sai ka bayar. To daga nan ba za ka ƙara bayarwa ba har sai ya kai 10. In ya kai 10 shine sai ka ƙara siyan akuya sai ka bayar. Kaga mai sauƙi ne. Shi kuma in shanu kake kiwo sai ya kai 30 fa kafin ka cire ɗan shekara ɗaya ka bayar. In kana kiwon shanu sai shanunka sun kai guda 30, shine sai ka ɗauki ɗan maraƙi ɗan shekara ɗaya sai ka bayar zakkan shi kenan.
To ba za ka ƙara bayarwa ba kuma sai sun hau. In kuma ƙananan dabbobi ne, awaki da tumaki, sai sun kai guda 40 shine sai ka cire ɗaya ka bayar. To haka ake fitar da zakka. Suna hawa akwai yanda za in suka kai 100 akwai yanda ake bayarwa, in suka kai 200 to kowanne da yanda ake ba da shi. To insha Allah wannan zai samu yini ne a cikin watan da ya san cewa kuɗin shi ya kai nisabi, ya kai shekara ɗin, to sai ya fitar, babu laifi a kan shi insha Allah, wallahu a'lam. Sai mai tambaya ta biyu ko mai tambaya na biyu ne, Allahu a'lam, ya ce assalamu alaikum malam, ga tambaya ta kamar haka. Tambaya ta farko, mutum ne yana karatun alkur'ani a kwance akan gadonsa, idan ya iso wurin sujud sai ya yi sujada ɗin akan gadonsa. Don Allah malam, wannan yin haka ya halatta ko bai halatta ba? To akwai wurare guda 15, ko da ke malamai sun yi saɓani akan guda ɗayan, 15 ko 14 a cikin alkur'ani wanda ana so in ka zo wurin ka yi sujada. Ita ana kiranta sujudu tilawa, sujada na karatu. Ita sujadan ana yin ta ko kana da alwala ko baka da alwala, ko kana kallon gabas ko baka kallon gabas, ana yin ta. Ko ina kake kallo zaka iya yi, ko ina kake kallo zaka iya yi. Ba sharaɗi ba ne sai mutum ya kalli gabas. Duk inda kake, ko ina ka kalla, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, duk inda ka fuskanta zaka samu fuskan Ubangiji a wurin. Ita sujudu tilawa ko duk inda ka kalla babu laifi. Sannan ba sharaɗi ba ne sai kana da alwala zaka yi ta. Wannan kenan. Sannan malamai sun yi saɓani, wajibi ne ko ba wajibi ba ne, amma abin da ya fi rinjaye shine ba wajibi ba ne yin ta, ba wajibi ba ne yin sujudu tilawa. To sannan zan iya yi akan gado? Eh, za a iya yi, babu laifi, ba wani laifi. Mutum yana karatu ya gaji sai ya dan kwanta yana karatun alkur'ani, duk da wasu sun ce ba a karatun qur'ani, amma ya halatta. Allah ya faɗa a cikin qur'ani ko, allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Daga cikin siffofin mumini su ne wanda suke ambatan Allah suna tsaye ko suna zaune ko suna kwance ma suna ambatan Allah. Karatun Qur'ani kuma yana daga cikin ambatan Allah madaukakin sarki. Ba wai ba matsala ba ne dan ina kwance na gaji ina zaune ina karatun Qur'ani sai na kwanta ina yi, babu laifi insha Allah. To wannan sujada din za a iya yi ko ana kallon gabas ko ba a kallon gabas. Sannan ana yin addu'a in an yi sujada, ana cewa sajada wajhi lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi haulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan ita ce addu'an da ake yi. Sannan mutum zai kabbara Allahu akbar ya tafi sujada, sai ya kabbara ya taso, shikenan. Sannan in ana cikin sallah ma mustahabbi ne in an zo wurin za a iya yi, musamman in ana sallan nafila, musamman in ana sallan nafila. Sallan farilla ba a cika yi ba saboda kada mutane su rikice. Amma ana sallan farilla, ana sallan tarawihi ko sallan tahajjud, za ku ga ana yawan yi in aka zo wurin. Amma ana sallan farilla ba a cika yi ba saboda kada mutane su rikice. To akwai wurare guda 15 wanda ake karanta wannan, ake yin wannan sujudi tilawa din. Sannan ba ita kadai ba ce ma, akwai sujudi shukur, ita ma irin ta ce, abin da ake karanta iri ɗaya ne, ana kiranta sujudi shukur, sujada na godiya. Wani abun farin ciki ya same ka sai ka faɗi kai sujada, ko ina, ko ka kalli gabas ko yamma ko kudu ko arewa, ko kana da alwala ko baka da alwala. Wannan sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk lokacin da wani abun farin ciki ya same shi sai kaga ya faɗi yayi sujada. Kuma in kai sujadan wancan addu'an da muka karanta shine zaka karanta. Yana nan a cikin Hisnul Muslim, ƙaramin littafin nan na addu'a, yana nan a ciki. Da sujudut tilawa da sujudut shukur duka addu'a iri ɗaya ake yi a ciki. Wallahu a'lam. Sai tambaya na biyu ce kuma idan kana ban ɗaki sai ka ji ana kiran sallah, har aka idar da kiran sallan, yana da kyau ka yi addu'a, addu'an da ake yi yayin idar da kiran sallah da kuma addu'o'i da ake yi a bayan kiran sallah idan mutum yana ban ɗaki? A'a, ba a ambatan Allah Maɗaukakin sarki a cikin banɗaki, ba a ambatan Allah.
Ko mutum ya ji ana kiran sallah ba zai bi ba, ko an idar da kiran sallah din ba zai yi salatin annabi ba, sannan ba zai yi wannan addu'a din ba. Sai ya bari sai ya fito. Wuri ne na ƙazanta wanda ba ambatan Allah Maɗaukakin sarki a ciki, sai dai in za a shiga, shi yasa ake yin addu'a. Kuma malamai ma suka ce hikiman da in Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito bayi sai ya ce gufranaka, ya Allah ina neman gafaranka. Malamai suka ce to a mutum da ya shiga ya saba ma Allah ne? Sai suka ce a'a, abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin haka saboda ya dan yanke wani lokaci bai ambaci sunan Allah ba, shine da ya fito sai ya ce ya Allah ka gafarta mu, na dan ɗauki wani lokaci ban ambaci sunanka ba. Shine dalilin cewa gufranaka din da ake yi in an fito, ya Allah ina neman gafaranka. So ba a yin addu'a, ba a kiran sunan Allah Maɗaukakin sarki a cikin banɗaki. Sai tambaya ta gaba, ce tambaya na uku, mutum ne yana makaranta sai ya fita break sai ya yi sallah yayin lokutan sallah ba ta yi ba, saboda yana sauri ya koma ajin. Dan Allah ya hukuncin sallan yake ne? To sallan da aka yi ta, duk sallan da aka yi ta lokaci bai yi ba, babu ita, babu ita. Duk sallan da aka yi ta lokaci bai ba, ba tare da uzuri ba, to babu wannan sallan. Sai dai Allahu a'lam, mun yi karatu a baya akan hada sallah. In daga cikin sababin ne yasa aka hada to babu laifi, babu laifi. Amma mutum ya bari in lecture yake da shi to ya bari a gama sai ya je ya sallan shi. Allah ya ga uzurin shi, ba shi kadai ba ne, kuma babu yanda zai yi a ce shi a mai shi kadai. Ko kuma jarabawa, ana jarabawa a makaranta sai lokacin sallah yayi, saboda kai musulmi ne sai ka ce ai kai ma bari ka fito kai sallah ka koma. A'a, ka bari ka gama. Allah madaukakin sarki yana karɓan uzuri. Ai ba koyaushe ba ne kike ciki ko kake cikin jarabawa, ba koyaushe ba ne kake cikin karatu. Mutum ya bari in ya gama, in ya fito sai ya sallan shi, wannan babu laifi insha Allah. Domin duk wanda ya sallah lokaci bai yi ba, ko shakka kai, cikin malam mai Izziya ma ya gaya mana, na zo zan yi sallah har na yi kabara Allah sai na shakka lokacin sallan nan ya yi ko bai yi ba, to babu sallah, sai ka sake, ka tsaya ka duba lokaci, ka tsaya ka duba lokaci. Shi yasa ana so ko ladani in za a sa sai wanda ya san lokacin sallah tukunna sannan ake sa ladani. Ba kawai dan mutum ya iya kiran sallah ba ne ake sa shi, sai mutum ya san lokacin sallah tukunna. Yana da muhimmanci domin ka'ida ne na malaman usulul fiqh, suka ce man ista'jala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Duk wanda ya gaggauta yin wani ibada kafin lokacin shi yayi, za a mai uquba ta hanyar haramta mishi wannan ibadan, babu ita. Wanda ya sallah lokaci bai yi ba, to babu wannan sallah din insha Allah. Sai tambaya na ƙarshe na huɗu, ce ina jinin al'ada, idan jinin ya zo ƙarshe sai yana fitar da baki-baki, so wannan bakin da yake fitarwa zan iya wanka in yi sallah da shi ko yaya? Wassalam. Eh, ya danganta. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Ummu Atiyya take cewa kunna la nu'addu sufra wal qudrati min al haid shay'an. Akwai wani ruwa da yake zuwa ma mata a ƙarshen haila. To in kwanakin hailan sun cika, tana yin kwana 3 ko kwana 4 ko kwana 5, sai da ta yi wannan kwanakin sai wannan ruwan ya zo, to ba ta irga shi daga cikin kwanakin haila. Ta tsarkaka babu komai, za ta yi wanka ta yi sallanta ta ci gaba da harkokinta. Amma in kwanakin bai cika ba sai wannan ya zo, to za a irga shi a matsayin haila. Wannan shine hukuncin. Tunda Ummu Atiya ta ce mun kasance ba ma irga wannan a cikin matsayin haila a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ne ingantacce daga Ummu Atiya. To idan a kwanakin haila ne ta gama kwana ukunta ko kwana 4 ko kwana 5 ko kwana 7, sai ta ga wannan ya zo, to alama ne na tsarki. Dama daga cikin alamun tsarki alamomi ne akwai aljufuf, shine ta sa fatin da take amfani da shi ta fitar da shi babu komai, to wannan alama ne na tsarki. Sannan sai alama na biyu shine wannan alkudra was sufra din, ruwan da yake biyowa baya, alaman ta tsarkaka kenan, za ta yi wanka ta ci gaba da ibadunta in kwanakin hailan sun cika sannan wannan ya zo. Sannan in ba su cika ba kuma za ta irga shi a matsayin haila. Wallahu a'lam. Domin Hukuncin mata a haila yana bambanta daga waccan zuwa waccan, daga wancan zuwa wancan, har daga gari zuwa gari. Matan da suka haila a garin da ake zafi daban fatawansu da wanda suke a garin da ake sanyi ko a garin da ake ruwa. Har abinci ma yana sa fatawan haila ya bambanta. Abincin da waccan take ci daban da waccan take ci daban. To wata abin da za ta gani a ƙarshen hailanta, wata in za ta fara shi take gani. To don haka ba za ka ba su fatawa iri ɗaya ba, ba za ka ba su fatawa iri ɗaya ba. Amma shi wannan yana daga cikin alamun tsarki wanda malamai suka lissafa, kuma hadisi ya inganta a kai. To sai suka ce in a ƙarshen haila ne sai ya zo babu komai, za ta yi sallanta, za ta yi wanka, ta yi sallanta, ta ci gaba da ibada, babu matsala. Amma in kwanakin ba su ci gaba, sai ta irga shi a matsayin haila. Wallahu a'lam. To sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam, ga tambaya ta kamar haka. Tambaya ta ɗaya, menene ma'anar alkhaba'is? To aka ce kalma ne na larabci alkhaba'is, duk abin da ke kazanta, datti, najasa shine alkhaba'is. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ingantacce ya kira giya, ya ce mata ummul khaba'ith. Duka giya da kake gani ita ce uwar duka wani barna da ake yi, saboda in wani zai kashe wani sai hankalin shi ya gushe. To haka duk dangin da ya shafi giya, duk abin da zai sa mutum maye ya shiga cikin khaba'is. In aka ce khaba'is shine kazanta ko datti. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya kira giya haka al-khaba'is, ya ce ita ce uwar dukkan wani barna da yake biyo baya. Sai hankalin mutum ya gushe, zai iya kashe mutum, zai iya zubar da jinin mutum, zai iya harba mutum, zai iya duk abin da ya ga dama. To amma kalmar al-khaba'is shine datti ko kazanta. Wani lokacin kuma yana zuwa a haramun. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Qur'ani yake cewa mun aiko muku manzo ya zo wa yuhillu lakum at-tayyibat, dan ya halatta muku tsarkakan abubuwan da muka aiko muku da shi, wa yuharrimu alaikumul khaba'is, kuma ya ainihin haramta muku duk abin da yake kazanta, datti. To asalin kalmar al-khaba'is daga khabis ne, duk abu mara kyau sunan shi khabis. Plural din shine al-khaba'is, jam'in shi kenan, abubuwan kazanta ko datti. Kuma wani lokacin yakan zo a matsayin haramun. Sai tambaya na biyu, malam ka gaya mun wani sunayen Allah manya-manya da ake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da shi, kuma zaɓaɓɓu ne daga shin sunayensa da ko daga cikin sunayensa guda 11. To fa, to ni sunan 11 ban sani ba, amma dai na san sunayen manya-manya da ake roƙon Allah Maɗaukakin sarki da su, shine Alhayyul Qayyum. Wannan sunaye Allah Maɗaukakin sarki yana so a ainihin kira shi da su in za a yi addu'a. Shi yasa in muka koma cikin Ayatul Kursi ma ya ce Allahu la ilaha illa huwa, sai ya ce Alhayyu Alqayyum. Domin siffofi ne na Allah Maɗaukakin sarki da sunansa wanda ya bambanta da ɗan adam da dukkan wata halitta. Kaga alhayyu rayayye kenan wanda baya mutuwa. Kaga shi ko ɗan adam akwai sanda za a tambaya a ce ina wani, a ce babu shi, ya mutu, ya rasu. Amma shi Allah hayyul ne la ya mutu, Allah rayayye ne tun fil azal, kuma rayayye ne har zuwa ƙarshen har abadan. To shi yasa shi Allah alhayyu ne, rayayye ne, duk abin da ka faɗa yana jin ka. Shi yasa ya gaya mana ma ku sani fala ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Gyangyaɗi ko bacci baya kama Allah madaukakin sarki, ballantana kai wani abu ka ce ai Allah yana bacci ko yayi gyangyaɗi ne. Allah ba dan adam ba ne. Shi yasa Allah sai kokkore wa'annan sufofin, ce la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. To addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana sunan ismullahi al-a'zam shine al-hayyu al-qayyum, wanda yake tsaye wurin gudanar da halittunsa shine Allah madaukakin sarki. Ko yaushe Allah madaukakin sarki a farke yake, ya san duk abin da halittu suke aikatawa. To in za a kira sunan Allah, in za a addu'a, Allah yana so a kira wannan sunaye nasa, kuma siffofi ne alhayyu alqayyum. Allah yana son wannan. Alhayyu shine rayayye, alqayyum wanda yake tsaye wurin gudanar da al'amuransa. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Ko yaushe Allah madaukakin sarki yana sha'anin mulkinsa. Allah madaukakin sarki baya bacci, Baya gyangyaɗi, baya gajiya. Allah ya ce mun halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki 7, wa ma masana min lugu. Allah ya ce ba mu gaji ba, ba wani gajiya da ya kama mu. Tunda wasu na cewa me yasa Allah madaukakin sarki bai halicci sammai da ƙasam a cikin kwanaki 7 ba? Ya ce fi sittati ayyam. Allah ya huta a kwana ɗaya kenan. Sai Allah ya ce a'a, hakika tabbas mu muka halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki 6 da muka zaɓa, kuma wa ma masana min lugu, babu wani gajiya da ya kama mu. To tabbas in aka kira sunan Allah Maɗaukakin sarki da wa'innan sunaye, ko ba su ba ma, amma mafi girman su ne alhayyul qayyum. Allah yana so a kira sunan shi in za a roƙe shi. Shi yasa ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. Ku ce ya Allah ko kuma ku ce mai rahama. Duk wanda kuka kira sunan Allah Maɗaukakin sarki kyawawa ne, kuma Allah Maɗaukakin sarki yana so a kira shi da sunayen shi lokacin da ake addu'a. Sai tambaya ta uku. Tambaya na uku na cewa malam, wani ne ya saki matarsa saki ɗaya kuma bata gama idda ba, har kuma wani ya aure ta, sai ta sake fita. Shin malam, mijinta na farkon zai sake mai da ita akan matarsa saboda ya sake ta saki ɗaya ne, kuma za ta irga sakin ɗin akan ɗaya ne ko yaya? To wannan shi yasa muna karya dokan Allah Maɗaukakin sarki ne. Akwai wasu abubuwa a saki da muke sakaci da su sosai sosai. Saki ɗaya da saki biyu in aka yi, ciyarwa, tufatarwa, lafiyanta, ɗakin kwana, komi yana kan mijin, matar shi ce. Saki ɗaya, saki biyu, da a ce zai sake ta saki ɗaya sai ya mutu, tana da gadon shi, ko ita ta mutu yana da gadonta. Ko saki biyu, ya saki matan shi saki biyu sai ta mutu, yana da gadonta, ko shi sai ya rasu, tana da gadon shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce kar ku fitar da su daga gida, ai in saki ɗaya ne ko biyu haramun ne. Daga kan annabi aka fara, aka ce ya ayyuhan nabiyyu iza dallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Da Allah zai faɗa sai ce wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah duka da kai da al'ummanka. La tukhrijuhunna min buyutihinna, saki ɗaya biyu kar ku fitar da su daga gida, haramun ne. La Allah ya ce kuma ga fi'ili mudari ya biyo, duk abin da ya zama haka haramun ne. To amma a yau saboda mun jahilci abin, za ga an saki yarinya, baban da kanshi zai ce aje a kwaso kayanta, ko mama a kwaso kayanta. To in kai haka kayi haramu, ko kuma mijin ya watso mata kaya waje, wallahi yayi haramu. Matar shi ce, haƙƙinta ciyarwa, tufatarwa, duka yana kan shi. Sannan su ma Allah ya ce wala yakhrujna, kasu fita, kasu fita. La tukhrijuhunna, ku mazajen kar ku fitar da su, wala yakhrujna, su ma kasu fita daga gidan saboda saki ɗaya biyu ne. Sai dai yaushe ne aka ce za su iya fita? Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai dai in wani alfasha kuma zai faru, wani abu zai faru, ko za a iya samun kisa ko wani abu, shine kawai aka yadda. Amma in ba haka ba haramun ne a saki mace saki ɗaya ko saki biyu ta fita daga gidanta, ko ka fitar da ita in kai kayi haramun, ko ita ta fita da kanta in ta yi ta yi haramun. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce to idan suka gama iddan kuma a gidan, fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf. Lokacin da baka bukatanta ta gama idda saki ɗaya ne, to shikenan sai ka sallame ta, shikenan sai ka bata abin da za ta rayu da shi. Haka aka ce ai haqqan alal muttaqin, haƙƙi ne akan duk wanda ya saki ya kyautata mata, ya bata wani abin da za ta tsayu da rayuwanta. Wannan haƙƙi ne wanda mun watsar da shi kwata-kwata, shi yasa ake shan wahala a haƙƙin aure. Kawai Allah Maɗaukakin sarki ya isa ya kama mu da azaba kala-kala. Duk wanda ya saki mace haƙƙi ne akan shi sai ya bata wani abin da za ta rayu da shi kafin ta yi aure, kar ta faɗa cikin zinace-zinace ko wani abu mara kyau. Haƙƙi ne, wajibi ne akan duk wanda ya saki mace. To sannan wannan saki ɗaya biyu tana nan a matsayin matar shi. In ya ce ya dawo da ita ta maidu. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce to kar ta fita daga gidan shi ma kai ya fita da ita. A cikin ayi ma sai Allah ya ce la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Maimakon kila wani Allah maɗaukakin sarki Ya aiwatar da wani al'amari. Ya sake ta yau, gobe ya dawo ya ga ta yi kwalliya a gidan, sai ya ce ya dawo da ita, shikenan. Ko kuma ya ga ta gyara halinta, shikenan. To shi yasa ba a fitar da su saki ɗaya, biyu. Haƙƙinta duka yana kanka. Haƙƙin bai sauka ba don ka mata saki ɗaya. Haƙƙin bai sauka ba don ka mata saki biyu. Haƙƙi kwata-kwata yana kanka har sai ta gama idda. In ta gama idda kuma shikenan, in ka ga dama ka dawo da ita kafin iddan ya ƙare, in ka ga dama kuma ka ce to shikenan. Wannan shine hukunci. To yin haka ɗin, barin gidan, shine yake sa har wani ya mata magana. In duk wanda ya mata magana matan aure ne, yayi haramun. Saki ɗaya, biyu, duk wanda ya mata magana bata gama idda ba haramun ne. To ballantana kuma har a yi auren. Shi yasa Allah ya gaya mana a cikin aya ce wa tilka hududullah. Wannan shine dokan Allah da ya sa. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Duk wanda ya ƙetare dokan Allah madaukakin sarki ya zalunci kanshi, kuma Allah madaukakin sarki ba zai bashi ba, zai kama shi. To abin da yasa ne mana wannan shimfiɗan, saki kala biyu ne. Akwai ɗalaƙun raji'i, akwai kuma ɗalaƙ ba'i. Akwai saki na dawowa, na kome, saki ɗaya, biyu. Akwai kuma saki na wanda ba na dawowa ba. In tana so ta dawo ko kana so ta dawo, har sai ta auri wani tukunna. In ta fita, ya sake ta da karan kanshi, sai ta dawo gidanka. Shine saki uku kenan. To in ba haka ba, miji yana da haƙƙi akan matan shi saki ɗaya, biyu. To babu wanda zai aure ta har sai ta gama idda. Gama idda kuma shi ma wani tsari ne na Allah Maɗaukakin sarki da ya tsara. Ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Duk wanda aka sake su, matan da aka saka za su zauna su yi idda salasata quru. Shine malamai suka ƙara ma juna sani. Wasu suka ce wata 3, wasu suka ce jini 3, amma wanda suka ce jini 3 shine yafi daidai, domin wa'inda suke lissafin wata za mu kawo ayansu nan gaba. Wanda aka ce su lissafa da wata 3, to su ne wanda ba sa haila, ko dai ƙaramar yarinya ne ba ta fara haila ba, ko kuma ita ba ta haila kwata-kwata, ko kuma tsufa ya zo ba ta ma hailan kwata-kwata ya ɗauke, su ne za su yi lissafi da wata. Amma wanda take haila, in hailanta duk wata so ɗaya take yi, shikenan za ta yi wata 3 kenan. In hailanta so biyu take a wata, shikenan za ta yi wata 1 da rabi kenan, sai ta yi aure, ta gama idda. Dama jini 3 ne. Dalilin shi kuma shine ɗaharatun rahim, dan a tsarkake mahaifa a gane cewa babu ciki, babu ciki. To shi yasa shi kanshi sakin kafin ka yi, sai mace ta yi haila ta samu tsarki, baka sadu da ita ba sai kai saki. Haka ake saki, shine ka'ida doka na saki. Sai mace ta gama haila kenan, ka tabbatar ba ta da ciki kenan, sannan kuma baka sadu da ita ba sai ka sake ta. Haka ake saki. Dan haramun ne yin saki a cikin haila kuma. Sannan ba a so sai ka sadu da ita kuma sannan sai ka sake ta. A'a, ba a yin haka, sai ta yi haila. Shi yasa ya ce faɗalliquhunna li'iddatihinna a cikin ayan, ku sake su a cikin iddansu. Bi ma'ana kuna sakin su za su fara idda, bi ma'ana a cikin tsarki kenan. To wannan Allah maɗaukin sarki ya ce jini 3 za ta yi. To kaga in tana yi so ɗaɗɗaya ne za ta yi wata 3 kenan. In kuma so biyu ne shikenan wata 1 da rabi. In ma kaza ne, jini 3 dai shine matsayin idda. To amma wanda ba sa yi fa shine Allah madaukakin sarki ya ce wallahi ya isna min al mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna salasatu ashhur wallahi lam yahidna wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. Aka kasa mata uku. Wa'inda suka ɗeba tsammani daga yin haila, shekarunsu yayi nisa ba sa haila, to in aka sake su wata 3 kawai za su, ba jini za su irga ba. Sannan da kuma wanda ita ba ta hailan kwata-kwata, ko kuma ƙaramar yarinya ne ba ta fara hailan ba sai aka sake ta, to ita za ta zauna kwana 3 ne. Sai na ƙarshe shine mai ciki. Ita mai ciki iddanta shine cikin da take ɗauke da shi, tana haihuwa shikenan iddanta ya ƙare. Da a ce yau mijinta zai sake ta gobe ta haihu shikenan, ya sake ta da ciki sai gobe ta haihu shikenan iddanta ya ƙare, iddanta ya ƙare. To ba a aure a cikin idda, wannan haramun ne, auren bai yi ba, auren bai yi ba. Shi yasa ake so aka sanya alƙalai a ciki. Ya kamata a ce in aka yi saki ko a gida ne ko lafiya ƙalau ko ba a kotu ba ne, a je alƙali ya sa hannu kafin ta yi aure ɗin, a tabbatar da cewa ta gama idda.
A bata izini sannan ta yi aure, saboda ka ai aure a cikin aure. Wannan auren da ta yi kwata-kwata bai yi ba ma, kwata-kwata auren bai yi ba, aure ne wanda yake bai yi ba. Mijinta na farko yana da daman ya dawo da ita, kuma wannan sakin da ya mata yana nan, yana nan a matsayin saki ɗaya. Duk da cewa ta je ta yi wancan auren, ai ba za a irga shi ba, saboda aure ne ɓatacce, aure ne ɓatacce, ba a yi shi akan doka ba. To ba za a irga cewa ta yi aure ba yanzu shikenan ta dawo wurin shi babu wancan sakin. A wancan sakin yana nan, wancan auren da aka yi to bai yi ba. Insha Allah, wallahu alam. Wannan shine kaɗan daga cikin wannan ɗin da za mu iya yi. Nan kan
Bayan gida.
ta aje shi a nan tukunna in mun kawo kan shi. Sai tambaya na gaba, tambaya ne da aka yi akan fara sahu. A ina ake fara sahu? To sahun farko ana fara shi a bayan liman ne, ana fara shi a bayan liman. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa falyalini ulil nuha minkum, wanda za su zama a bayana su zanto masu hankali sosai. Wannan ya nuna kenan ana fara sahu ta tsakiya ne. To sabanin da malamai suka yi da mutane suke yi, shin sauran sahun ta ina za a fara, ta dama ko ta hagu ko ta tsakiya? To gaskiya abin da yake rajihi shine duka sahun zai bi bayan na farkon ne, attabi'u tabi'u, zai ɗauki hukuncin sahun farko ne, daga tsakiya ya kamata, daga tsakiya ya kamata, daga tsakiya sai a yi gefen dama, sannan sai a yi gefen hagu. Ko kuma wanda ya shigo nan ya tsaya a gefen hagu babu laifi, wanda ya shigo ta nan ya tsaya a gefen dama in masallacin yana da ƙofa kamar haka. To duka wannan babu laifi, malamai sun tattauna a kai. Amma cewa dole sai an fara ta dama, in ka ce dole ne, to su ma inda suke nan gaban liman kenan a can za su tsaya. Misali sahun bai cika ba, liman zai yi sallah da mutane guda biyu, sai liman ya tsaya a can su su koma can. In ko ba haka ba ne, ashe fara sahun ta dama ba wajibi ba ne kenan. To abin da ake nufi, ana so a fara sahu ta bayan liman, sai a dinga yaɗuwa haka, wasu tsaya ta gefen dama, wasu tsaya ta gefen hagu. Wasu malaman kuma suka ce sai an cika gefen dama sai a dawo gefen hagu. Wannan shine yadda ake yin sahu. Kuma mu sani sahu yana da muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi sallama ya kasance in sahabbai suka yi sahu yana daidaita musu sahu, kuma ya kwadaitar akan haka sosai. Yakan ce sawwu sufufakum yarhamukumullah, ku daidaita sahunku, Allah Maɗaukakin sarki zai muku rahama. Yakan ce sallu salata muwadda'in yarhamukumullah, ya ce ku daidaita sahunku, ku yi sallah kamar sallan bankwana, kamar daga ita ba za ku ƙara yin wata ba. A wani ruwayan kuma na hadisi ya ce la tutraku furjatan lishaitan, kar ku dinga barin kafa ma shaidan in za ku yi sahu. Ana so ku daidaita sahu sosai, domin daidaita sahu yana daga cikin cikan sallah. To sai hukuncin sallar mutum ɗaya a bayan sahu. Hadisi ne, amma hadisin bai inganta ba. Salatul munfarid khalfa saf, ko da yake wasu malamai sun ce hadisi ne ingantacce, na janyowa shine bai inganta ba. Kuma abin da yake rajihi din shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la salata li munfaridin khalfa saf, babu sallah ga wanda shi kadai ya sallah a bayan sahu. Amma sai malamai suka yi bayani, suka ce mutum ne ya shigo masallaci sai ya tadda sahun gaba ya cika ko sahu na biyu ya cika, shi kadai ne a bayan sahu, bayan da zai yi. Kuma akwai wani hadisin da ake cewa a janyo mutum, wannan hadisin bai inganta ba. Sai aka yi sallah har aka yi da shi kadai a bayan sahu, to ya zai yi sallar shi yana nan, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ne ya kaddara shi kadai zai yi sallah a bayan sahun, babu wanda zai shigo, babu wanda zai shigo. Amma wasu malamai suka ce ba shi da sallah, amma abin da ya fi rajihi shine yana da sallah. Gaskiya yana da sallah, tunda ba shi ba ne ya janyo haka din. Allah ya kaddara shi kadai ne zai yi sallah a bayan sahu din. Da a ce sahu bai cika ba mutum ya sallah a baya, shine sallan shi yana da matsala, kai tsaye kawai ba shi da sallah sai ya sake. Kai tsaye ba shi da sallah, sahu bai cika ba sai mutum ya zo ya sallah a baya, to ba shi da sallah kai tsaye. Malamai suka ce to a nan sai hadisin ya aiki akan mutum tun daga sahu bai shiga ba ya yi sallah shi kadai.
Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la salata limunfaridin khalfas saf, babu sallah ga wanda ya sallah shi kadai a bayan sahu. Wasu malaman kuma suka ɗauka eh haka ne kawai, suka ɗauki zahirin hadisin. Amma abin da ya fi shine ai bayani daki daki. Idan mutum ya zo sahu bai cika ba, to sai hadisin ya aiki a kan shi. Amma idan mutum ya zo sahu ya cika, sai ya sallan shi, insha Allah sallan shi ta karɓu a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Sai tambaya ta uku, idan mutum ya shigo masallaci sai ya ga wasu sun fara sahu ta hannun dama, wasu kuma sun fara ta tsakiya, to ya zai yi? To idan ya tsaya a tsakiyan babu laifi, in ya je hannun daman kuma sun fara ta hannun dama sai ya je hannun dama, ga wasu a nan ga wasu a nan, babu laifi. Ƙoƙarin da za a yi shine a cike gap ɗin da aka bari, kafan da aka bari tsakanin wa'incan da wa'incan, sai a yi ƙoƙari a cike shi kafin a koma ta hannun hagu ɗin. Shine kawai abin da ya fi. Wasu sun fara ta tsakiya, to sai ka zo ka cike wannan tsakanin wa'inda suka fara da dama da kuma wa'inda suke tsakiya ɗin, sai ya zama sahun ya cika, maimakon mutum ya tsaya ta gefen hagu. Wallahu ta'ala a'lam. Nam, akwai lokaci? To, bari mu ga in za mu ƙara guda ɗaya ko biyu. Na'am. Wanda ce assalamu alaikum malam, shin me hukuncin wanda ya shiga sallah bayan yana jin fitsari sosai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Natsuwa yana daga cikin rukuni na sallah, ad-dumanina. Natsuwa yana daga cikin rukunin sallah. In babu shi babu sallah, gaskiya babu sallah. Kuma hadisi karara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, da wanda zai ci abinci da wanda yake riƙe da fitsari ko bayan gida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka, ya hana haka. Yace babu sallah babu natsuwa ga wanda ya zo yana sallah wa huwa yudafi'ul akhbasan, yana riƙe da kazanta guda biyu, yana cin bayan gida ko fitsari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ka je ka gabatar da wancan tukunna. Ko kuma an kawo maka abinci suka ce bari kai sallah, a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Ya ce fabda'u bil asha, ka fara cin abincin ka tukunna sai ka zo kai sallah. Saboda me ake so a sallan shine natsuwa. Ka zo kana sallah kuma kana tunanin abinci, kaga sallan ka ta samu matsala. Ka zo kana sallah kana jin fitsari ko kana jin bayan gida, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, haramun ne yin haka. Ba a so mutum ya sallah, hadisi ne karara yana tunkuɗe ƙazanta guda biyu, shine bayan gida ko fitsari. Ko kuma mutum an kawo mishi abinci sai ya ce bari ya zo ya sallah, alhali kuma akwai yunwa a tare da shi, to ya fara gabatar da abincin bai yi laifi ba sai ya zo ya sallar shi. Shi musulunci addini ne mai sauƙi. Musulunci yana lura da halin da kake ciki. Sai tambaya ta biyu ya ce malam, ya halatta mutum ya yi sallan nafila kafin sallan magrib, wato magariba? Na farko, wace irin sallan nafila? Akwai wasu lokuta da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana yin sallah nafila a lokutan, amma banda nafilan da take da sababi, take da dalili, banda nafila da take da dalili. An hana yin sallah a nafila a bayan sallan asubahi har sai rana ta ɗauko, da kuma lokacin da rana ta je za ta faɗi. Farkon da rana take hudowa ɗin nan lokacin shaidan yake ma rana sujada, da lokacin da za ta faɗi. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya halatta mana yin wasu nafiloli. Shine malamai suka ce banda salloli zawatul asbab, sallolin da suke da sababi, suke da dalili. Misali, ana bi na sallah, ban yi sallar la'asar ba sai da rana ta kusa faɗuwa, babu laifi zan tashi in yi sallah. Abinda aka hana shine nafila na karan kanka, haka kawai suka ce ai magariba ta kusa, ba na komai ko bari in tashi in yi nafila, shi aka hana. Amma misali ka shigo masallaci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya shigo masallaci ya yi sallah raka'a biyu kafin ya zauna. To ko a wannan lokacin ne za ka yi, saboda dalilin yin sallan ba saboda wancan ba ne, saboda dalilin ka shigo masallaci ne, tahiyatul masjid za ka yi, babu laifi. Wannan shine aka halatta. Duk sallah wacce take zawatul asbab, tana da sababi, tana da dalili, to mutum zai yi ta, ba a hana ta ba.
Amma sallan da ba ta da dalili haka kawai sai ka ce barka yi nafila a wannan lokaci din. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Dan lokacin ne shaidan yake marana sujada, da lokacin da take fitowa da lokacin da za ta faɗi. To amma an banda wannan, in ka shigo masallaci babu laifi, babu laifi. Ko kuma malamai suka ce sallan jana'iza ita ma babu laifi a wannan lokacin. Ai ita ma sababi ne yasa a yi. An yi rasuwa ne kuma gashi ana so a yi gaggawa wurin kai mamaci, to babu laifi dan an yi sallan a wannan lokacin. Duk da wasu malamai suna gani a'a, amma abin da yake rajihi shine za a iya yi in dai zawatul asbab tana da wani dalilin da yasa aka yi, to babu laifi insha Allah. To wannan tambayar shi na farko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ga tambaya ta kamar haka. Shin sallar nafila ba a mata niyya ko kuma niyyanta daban da na farilla? Sabida da yawa daga cikin mutane in sun zo yin sallar nafila sai su yi Allahu akbar kawai da sauri, kuma malamai sun ce anniyatu almuqaranatu ma'a takbiratul ihram. To ina ga dan uwana baka fahimci maganan malaman ba ne da kyau. To ai ita niyya dama ba a faɗanta da baki, da zuciya ake yin ta. Shi yasa aka ce ma muqarana. Ai ba za ka taɓa haɗa abu da baki ba da kuma ba a faɗin niyya a fili. Wannan wanda muka saba yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Karatu yanzu ya riga ya wuce wurin. Ka zo sallah ka ce nawaitu salatul maghrib ko salatul isha, ko ba a faɗin niyya, ba a faɗan niyya. Niyya ana yin ta a cikin zuciya ne. Shi yasa suka ce al-muqarana bi takbiratul ihram. Lokacin da zaka yi Allah, lokacin niyyan take kulluwa. To ya zaka yi ka hada Allahu akbar da nawaitu? Ai ba zai yiwu ba, bakinka ba guda biyu ba ne. Lokacin da zaka yi Allah, lokacin niyyan take cikin zuciyanka, ka fara sallah kenan. Shine al-muqarana, ka hada kabbaran da zaka yi da baki da kuma zuciyanka. Ashe kenan niyya ba a wajen sallah ake yin ta ba. Niyya ba a wajen sallah ake yin ta ba. Lokacin da zaka ce Allah, shikenan niyyan ya kullu, ya shiga cikin zuciyanka. Shi ake nufi da al-muqarana. Duk littattafan fiqh na malikiya an ka duba zaka ga haka aka kawo mana, ana haɗa ta da kabbara. Amma duka a ciki tun daga qawaidi, Ahalari, Ishmawi, Iziya, Risala, Qurdabi, Ibn Rushd, Ibn Ashir, Muktasar, babu inda aka ce in zaka yi sallah ka ce nawaitu kaza kaza, babu, babu. Har zuwa Muwadda babu inda zaka gani ka ce a ce maka in zaka yi sallah ka ce nawaitu kaza, nawaitu kaza. A'a, wannan abin da ka faɗa ɗin shine daidai, sai dai kuskuren fahimta ne kai cewa almuqarana din ana nufin lokacin da zaka yi kabbaran Allah, lokacin niyyan zai kullu a cikin zuciyanka. Niyya tana zama a cikin zuciya ne. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kuma malamai sun ittifaki at-talaffuz bin niyya bid'a. Furta niyya din bid'a ne, ba a samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Duk abin da zaka yi a zuciya ake yin shi. Alwala, daga lokacin da ka kama hanyar ka zo zaka tafi alwala, shikenan daga lokacin niyyan ka ya kullu, daga lokacin niyyan ka ya kullu. Shi kuma lokacin da zaka yi kabbara harama, lokacin niyya ya kullu a cikin zuciyanka cewa ga sallan da zaka yi, ba sai ka kira sunan sallan ba. Wasu ma hadda limamin ko ma'al imam kuma fardan duka, a'a, ba a ce ba, a cikin zuciya ake yi. Hadda liman din ko tare da liman. Zan yi sallah tare da liman kuma sallan farilla. Wannan tambaya ne mai kyau. Kuma niyya shi yake bambance mana sallan nafila da sallan farilla. So nawa ake ɗaga hannu a sallah bayan kabbaran harama? Eh to, ba sai kai a zauna a lissafa ba, zan iya lissafa maka yanzu ba, amma ko ina zaka iya ɗaga hannu a sallah. In kai Allah, in zaka tafi ruku'u zaka iya ɗagawa. In ka ɗago daga ruku'u, sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd, zaka iya ɗaga hannu, amma mustahabbi ne. Ɗaga hannu na farko shine farilla, shine lokacin da zaka yi kabbara harama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaga hannu kala uku. Wani lokacin Yakan yi tare da kabbara ya ɗaga. Kuma ɗagawan wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi daidai kunne, wani lokacin daidai kafaɗan shi. Shine siffan. Wurin yi kuma wani lokacin sai Allahu akbar da kabbara da ɗaga hannun, ko daidai kunne ko daidai nan. Wani lokacin sai ya ce Allahu akbar sai ya ɗaga ya sauke, duka ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na ukun kuma sai ya ɗaga hannun ya sauke sannan ya kabbaran Allahu akbar. Duk wanda kai yayi, duka hadisai ne ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine kawai na wajibi. Sauran a cikin sallan duka mustahabbi ne in kai, ba wajibi ba ne, ba lalle ba ne sai kai insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah za mu tsaya nan sai Allah ya kai mu sati mai zuwa, wanda ba a karanta nasu ba in Allah ya kai mu ranar Asabar mai zuwa sai a karanta. Kuma wa'inda suke da tambayoyi din za su rubuta ne su kawo kafin ranar Asabar din, saboda ana yin nazari kafin a zo a amsa tambayoyi insha Allah. Wallahu a'lam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.